To, masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a cikin shiri na musamman da za mu kawo muku, inda kuma muke tare da Honorable Aliyu AA Ladan, wanda ya kasance coordinator ne na jihar Zamfara na haɗakar ƙungiyar nan ko haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta United Nigerian Youth Congress. To, kamar yadda kuka sani ne, ba da jimawa ba ne ba kusan aka gabatar da zanga-zanga a faɗin Najeriya. Wani batu da 'yan Najeriya ɗin da dama suka bayyana cewa an yi ta ne domin abin da ya shafi kuncin rayuwa, a fatan ganin gwamnati ta zo da tallafi a halin da ake ciki. To, sai dai kuma da dama na ganin cewar yadda zanga-zangan ta gabata an samu mabambantan ra'ayoyi daga 'yan Najeriya daban-daban. Za mu ji daga Honorable Aliyu, wanda ya kasance coordinator na wannan ƙungiya a jihar ta Zamfara, wanda suke tare da matasa, da kuma ake ganin zanga-zangan dama matasa ɗin ne suka gabatar da ita. Dangane da yadda wannan al'amari ya faru, Honorable Aliyu, ya ka gan shi daga taka fahimtar?
Kamar yadda ya gabatar da ni, suna na, yadda mutanen Zamfara musamman suka sani, Honorable Aliyu AA Ladan, wanda ni ne coordinator na wannan ƙungiya tamu ta United Nigerian Youth Congress. Da farko muna tare da shi, mun yi kira ma mutanen su hito akan rashin kamar adalci ko rashin gwamnati mai inganci yadda take kasancewa a ƙasa. Shi yasa muka kira mutanenmu da mu zo mu mara baya akan muna kira mutane, gwamnati ta gane irin hunger da ake ciki na yunwa da talauci da ƙasa take ciki. Sai muka nema mutanenmu da mu fito mu yi irin wannan zanga-zanga ɗin. So amma daga baya sai zanga-zanga ɗin ta zama tana ɗaukan wani taki ko wani channel wanda ta ɗauka, wanda yana iya kai mutane ga lalace ƙasa, lalata al'umma da kisa da hasarar rayuwa da hasarorin abubuwa da yawa. So shi yasa mu a matsayinmu na wannan ƙungiya ta jihar Zamfara, wadda take da reshe a nan Zamfara, tana da reshe a kowace jiha da muke da ita a 36 state na Najeriya, shine muka ga ya dace yanzu daga baya bayan mun ga abin da ya ta haihuwar, muka kira domin mu baranta kanmu da irin wannan rigingimu da ake cikinsu, kuma mu tabbatar ma security agencies da al'umma, iyaye, malamai da suka kira mu akan ba ya kamata mu zama ba mu cikin wannan violence din. Shi da muka tabbatar mu al'umma kuma mu violence dama ba namu ba ne. Zaman lahiya da neman ci gaba da neman matasan mu su zama inclusive cikin harkar taimakon al'umma, cikin harkar taimakon gwamnati, harkar ci gaba shi muke tare da ita. Harkar violence mu ba mu tare da shi.
To, wasu na ganin cewa a matsalolin da suka biyo bayan ita zanga-zangan da aka gudanar, kamar ba ku tsara zanga-zangan nan da kyau ba ne ba.
Eh, ba a tsara zanga-zangar da kyau ba ne. Dama ita zanga-zanga idan aka fara ta, farko za ku tsara abin da kuke so ku achieving, idan har gwamnati za ta buɗe kunnuwanta ta saurare ku. Idan gwamnati ta buɗe kunne ta saurari manuhohin mutane da sun ka bada, musamman matasa, ta ce lallai ta karɓa abubuwan da matasa sun ka zo da su, to kaga babu abun da zai sa matasa su ci gaba da zanga-zanga. So sai ya zama da farko muna da tsarinmu, mun hito da tsarinmu, muna so gwamnati ta saurara, har muna kallon mun yi abun da gwamnati ta ji tsoro, in ma tsoro ne ya kamata ta ji, ta ji. Sai daga baya, bayan fitowar shugaban ƙasa Dr. Bola Asiwaju Ahmed Tinubu ya hito yake magana wadda ta yi ma mutanen Najeriya bambarakwai, ta tsaya musu, an kan kasa gane me ma yake nuhi akan, sai muka zama kamar ma muna kallon shi shugaban ƙasa bai ko fahimci ma me yasa ma mutane da matasa sun kai to suna wannan zanga-zanga din ba. So sai ya zama abu ya koma rigima. Wasu mutane waɗanda suka so su yi hijacking, su shigo ciki su ɓata mana zanga-zangar mu, sai muka ga sun shigo. Tun da tsare-tsaren mu da mun ka hito da shi, muna da tsarin mu na zanga-zangar mu, muna hitowa kan tituna gefe ma. Akwai garuruwan mu Zamfara inda za ku bincika lokacin da aka fara zanga-zanga mun hito, amma ba mu tare titi ba, ba mu harming kowa ba, muna yi peacefully, muna daga banonin mu, abubuwan da muke so a muna nunawa. So bayan shugaban kasa ya yi magana wadda bata mu kowa daɗi ba, sai mutane suka shigo waɗanda su ɓata gari ne, suka ringa ɗaukar tutar ƙasa saboda ba su da kishin ƙasa, suna takawa, suna yagewa, sai su ɗauka tutar wata ƙasa wadda mu ban ma san ma inda wannan ƙasa ta hito ba, ba ta da wani relevant, ba ta da wani abu wanda ƙasar za a ce ta zo ta iya ma Najeriya ba ma ko Afirka ba ce wanda za mu ce muna da neighboring alaƙa da su. Na Turawa ne, ana ɗauko su ana sawa. So with wannan ne sai mu muka ga ya kamata mu distancing kanmu da irin wannan rigima.
So da muka hita, mun ka cire, mun ka jaye, waɗanda an ka bar gani suna wannan rigingimun sun ci gaba da protest. So muna tabbata mutane ba mutanen mu bane, ba mu tare da su, shi yasa har ake kallon kamar ba su da alƙibla ne su. Mu da muke da alƙibla, mun haɗa mutanen mu ga alƙiblan mu, sannan ga kuma channel da mun ka samu wanda za mu ringa tura sako directly ga shugaban ƙasa don ya saurare mu, ya gane matsalar mu, kuma ya hito ya yi addressing abun da mun ka ce domin a magance matsaloli. Mu muna da alƙibla kuma mun jaye wannan zanga-zanga din. Waɗanda suke ciki, muna kira ga hukumomin tsaro su neme su, su kame su. Idan suka kama su, duk wani laifi da gwamnati ta tanada da hukunci su aikatar kansu. Mu dai muna barranta kanmu da irin wannan zanga-zanga ta hayaniya, ta sace-sace, ta kune-kunen.
To amma Aliyu, maimakon ku ce kun janye duka gabaki ɗaya, kuma a lokacin da 'yan Najeriya da dama suke ganin an fara kuma ba a kai ga nasarar da ake da bukata ba a zanga-zanga ɗin ba. Wasu na ganin cewa da irin yin haka ba za a sami asalin nasarar da ake bukata a cimma ba a Najeriya. Wataƙila ba kwa tunanin a dai gyara yadda ake gudanar da zanga-zangan da dokar ƙasa ta bada, a fito a yi ta mai tsafta, mai kyau, domin gwamnati ta canja tunaninta akan halin da ake ciki, a yi abu da kyau? Da irin wannan janyewar taku, anya ko za ku kai ga samun biyan buƙatar ku?
Eh, alhamdulillah, dama irin wannan jayewa da muka yi, dama mun ce mun jaye ne akan tituna, akan bata abubuwa da ake zuwa kan titi a tare da, amma jayewa akan kuduri na neman ci gaban al'umma mu ba mu jaye kan shi ba. Sannan kowa ya san United Nigerian Youth tana cikin ƙungiyoyin da still ta ci gaba da neman solutions. Ai mun ce mun jaye saboda mun ga abun da wancan abun yake so ya haifar ma mutane a physically, amma a social medias namu, a meetings namu, a conferences da ake gayyatar mu, a ideas mu, kullum muna ƙara faɗa ma mutanenmu a meetings namu, still ga needs mu a matsayinmu na matasa, ga needs ɗin da muke so gwamnati ta muna, kuma still muna pushing waɗannan needs ɗin namu a gwamnatance. Yanzu haka mun tura takarda directly zuwa ga shugaban ƙasa, kuma sun saurare mu, kuma sun ba mu feedback, sun ce mu jira kahin time da mun ka ba su. Mun ba su period of from yau yanzu da mun ka kai musu letter din, mun ba su period of a ce sati ɗaya ko sati 2. Mun jaye wannan zanga-zanga ta rigima, ba mu cikinta, kuma mun ba su, muna jira mu ji solution ɗin da suka kawo. Kuma still a social media mu, a highlighting mutane da muka yi, muka ci gaba, muna ƙara gwada musu kan kishin ƙasa, kan mu zama patriotic citizens masu kishin ƙasa na gaske. Idan har magabata da malamai da iyaye za su hango abu, su ce muna wannan abu ga abun da suka hango, ya kamata mu tsaya da shi haka nan, mu canza takun shi, mu yi doko taku sabo wanda ba mu tunanin wani zai iya shiga cikin mu ya iya muna hijacking. Yanzu kan tsarin da muke ciki kenan, mun koma tsari wanda mu muke da dialogue yanzu da gwamnatin directly, muna faɗa musu matsaloli, kuma insha Allahu suna ba mu assurance na za su tabbatar da wannan adalci din ga al'ummar Najeriya.
To ya za ku kauce a irin wasu zarge-zarge da 'yan Najeriya ke yi na cewar kamar gwamnatin ta yi amfani da kuɗi a wasu ƙungiyoyi domin a sami irin wannan janyewar? Ya za ku kauce wa irin wannan tunanin a wannan ƙungiyar taku ta United?
Eh, alhamdulillahi, kusan duk wani memba namu na wannan ƙungiya ya riga ya san irin karamci mu da muke da shi, ya san irin hazaƙa da muka taso da ita. Sannan mutane yanzu haka, ko taron da muka yi na ƙungiyar mu, mun nemi 'yan gwamnatin ma da su zo wurin taron namu na ƙungiya, ba su zo ba. So kaga wannan ba zai sa a ce har muna da alaka da 'yan gwamnati ba da har mu za su ba mu kuɗi. Sannan duk wani program da muka yi, babu wani program da aka gani 'yan gwamnati ko a ce lallai wannan ai mu an san 'yan gwamnati ne ka tallafa mana ko ga wani abu. Ba mu da alaka da wani ɗan siyasa ko wani mutum. Har idan ai ƙungiya muna da matasan wanda suke cikin ƙungiya, kuma su let's say suna da personal abunsu a siyasance, suna siyasa daban. So kaga ra'ayinsu na siyasa yana can a ra'ayinsu a siyasance, wanda muna tunanin idan mu a kungiyancen mu har wani matashin mu ya iya cin mu gaci na siyasa, muna da aim namu dama da muka so idan mu muka samu wani inclusion a harkar siyasa, za mu iya kawo shi domin kawo ci gaba a siyasancen. Amma mu da muke leadership na wannan kungiya, musamman shi president namu, baya da wata alaka da harkar siyasa. Saboda haka ko ka zo mashi da wani abu na siyasa ko na wani gwamnati ko na wani mene, baya ko sauraren ka, Balle ya yadda a je a yi zama da su ko a ce a kawo wani gwamnati su ba mu kuɗi mu jaye kan 'yancin mu ko kan ra'ayinmu ko kan ra'ayin talakawa. Muna tare da ra'ayinmu har gobe, muna tare da ra'ayin talakawan mu har gobe. Abin da zai sa mu ja baya ga neman ma mutanen mu 'yanci da neman ma matasan mu 'yanci.
Masu sauraro, tattaunawa ta musamman ce kuke tare da ita a daidai wannan lokaci da take zo muku, kuma muna kasancewa tare da Honorable Aliyu AA Ladan, wanda ya kasance coordinator ne na jihar Zamfara na ƙungiyar nan ta United Nigerian Youth Congress, wato wata ƙungiya mai fatan haɗa kan 'yan Najeriya da kuma samar da ci gaba. Tare da ku sunana Sabitu Garba Mustapha da nake jagorantar tattaunawar. Kamar daga yadda wannan zanga-zangar ta faru, Aliyu, kamar an hango matasa waɗanda suka tsara kansu suka gudanar da ita a yadda ya kamata, an hango kuma wasu matasa da suka faffasa kayayyakin al'umma suka kwashi ganima, an hango wasu matasa kuma da su tutar ƙasar ma suke cin mutuncinta. Kamar a matsayinka na matashi da kake ma coordinating na ƙungiyar ku ta matasa a jihar Zamfara ɗin, ya ka kalli rayuwar matasa a Najeriya yanzu?
To abin da za mu ce a nan a harkar matasa, sai dai mu ce gaskiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya haifar muna kiran wannan a matasanmu, muna kiran shi ne saboda rashin ilimi da rashin tunani da matasanmu, da musamman from let's say shekara 18 zuwa shekara 30 har zuwa da biyu ma, wanda ba su san ilimi ba, ba su da wayewa, wanda kuma babu abun da ya haifar da wannan matsalar in ba taɓarɓarewar lalacewar gwamnati ba. Gwamnati ce ta lalace, ta zama ba ta iya ba mutane ilimi mai inganci, babu orientation. Yanzu irin Najeriya babu irin orientation agency da ake da ita ga ƙasa. Dai ni yanzu in ba don ilimi da muke da shi mun kaɗan san parastatals ɗin gwamnati ba. Kai in ka samu ɗaya wanda ya ka zama nan jihar Zamfara wanda bai san gwamnati ba, bai ma san miya amfanin orientation agency ga ƙasa ba. Wanda ga ƙasashen Turawa orientation agency ta zama kamar ma ita ma mutum ce. Yanzu kamar AI da aka yi a Turawa. AI ya zama kamar kai in kana using AI a kominka na rayuwa, to ya zama kamar kai ne na biyu.
Haka ne.
To orientation agency ta Najeriya ita ya kamata ta zama kamar mutum na biyu, na biyun wanda kake in person. To mu ban ma san me orientation ba a ƙasar mu ta Najeriya. Ilimi primary level babu shi. Yanzu irin nan jihar Zamfara, za ka je primary tun daga primary 1 haka kai SS3, ba za ka iya samun yaro mai ilimin boko ba wanda za ka iya yin turanci da shi na minti 30 har SS3. So kaga babu yadda za a yi yaro ya taso wai a ce mai ga tutar Najeriya ya ce ai ga abu ce mai daraja. Kawai zai kalle ta kyalle ne mai green white green. Saboda bai da wannan ilimin da IQ din shi bai ma fahimci menene ƙasar ba. Wani bai ma san menene Najeriya ba, shi dai kawai yana rayuwa ta ya tashi gidansu ya hito bakin titi, bai je boko ba, bai je Arabiya ba, saboda babu ƙasa mai kyau. 'Yan majalisu ba san aikin da suka yi ba, gwamnoninmu ba san abun da ma za su zo su ma al'umma wanda zai taimaki generation ba. Kuma muna kira gare su wa'annan shugabannin na yanzu, mu dai don Allah don Annabi su taimaka, su taimaki wannan generation din namu. Su su sani wanga generation din ba nasu bane. Su ne controllers na generation din mu. Su generation din su da ya wuce an taimake su ha. Su sani wannan boren da an kai na protest, wallahi duk wanga abu yana cikin abun da ya harzuka mutane. Generation ɗinsu na baya da aka yi tun lokacin su Sardauna, an yi generation mai kyau, sun taimaki na ƙasa gare su. Bayan su Sardauna an yi su Shagari, sun yi generation mai kyau, sun taimaki generation 'yan ƙasansu. To mu ya za a ce sai generation ɗinmu da ya zo na matasa muna from let's say 25 years to 35, sai a zama shugabanninmu na yanzu su ne mu ba su so generation ɗinmu mu ya yi kyau? To don Allah don Annabi muna kira gare su, wannan abu da aka muna mu za wannan ayi abu na farko, kuma an ba mu hankuri, mun tsaya, malamai sun yi maganganu, mun tsaya mun jaye wannan saboda rigingimu da an kai da su na rashin kishin ƙasa. Mu mutane ne masu kishin ƙasa, shi yasa mun ce za mu tsaya da wannan rigima saboda ɓata gari sun shiga. Kuma mu baranta kanmu, mu ba mu cikin zaman ɓata gari, kuma mu baranta kanmu akan siyasa. Ba siyasa muka yi ba da wannan ƙungiya, babu wani ɗan siyasa da yake ba mu kuɗi akan wannan ƙungiya. Saboda haka muna kira ga mutanenmu su nisanta kansu da irin wannan abu. Amma 'yanci da kishi da kira Na adalci ba za mu bar shi ba har gobe, har sai in shi zai sanadiyar mutuwar rayuwarmu. Mun yadda mu mutu akan kiran gwamnati ta taimaki ƙasa, ta taimaki matasa, a yi abubuwa masu kyau. Mu shi muke kira har gobe. Idan gwamnati ba ta gama yin abubuwan da kyau ba kuma, za mu ƙara hitowa mu ci gaba da faɗi. Ba za mu ji tsoron abu ba, in dai abu ya zo na gaskiya, za mu ci gaba da faɗi.
To, kamar kusa a ƙarshe duka, menene wani saƙo da kake ganin watakila a tattaunawar nan ya kamata mun taɓo kamar ban mu taɓo ba, wanda kamar da shi ne za mu rufe?
To, sako da dama shi bai wuce mu kira ga matasanmu ba, mu su engaging kan behaviors masu kyau, da su zama masu ɗabi'a mai kyau. Duk sakon mu da za mu ba da dama sako ne directly muke so ya je ga matasa. Idan ya je ga matasa, suka fahimci ƙasarsu, suka fahimci kansu, sannan sai su gano waɗannan leadership ɗin na leaders ɗinsu, wani irin approach za su je musu da shi. Sannan kiran mu na biyu shine shi ma ga leaders ɗin. Bayan mun kira ga matasan mu, shine kira ga leaders ɗin mu. Don Allah, don Annabi, hukumin mulkin ga da an ka ba su, su sani ba su sun ka aza kansu ba, mu mun ka zaɓe su. Sannan su sani muna da muna kallo. Mun da hito mun yi kururuwa kukan mu, mun ga ana so a mai da shi wani abu, to dole mun ka jaye. To amma su sani in wani lokaci ya yi wanda mu da ba mu so mu yi faɗa, an ka kai ga tunzura mun ka zo yin faɗa, to is either su iya kashe rayuwar gaba ɗaya, mu mutu wurin neman yancin al'umman mu, ko kuma su mu ga ƙarshen gwamnatin su, ko mu ga ƙarshen, saboda siyasa zuwa ta kai. Duk wannan abun da aka yi, mu muna kallo, muna ɗaukar record. Idan siyasa ta zo, dole lokacin yanzu, let's say an samu bari saboda rigima, ba mu so ta ci gaba. To idan siyasa ta zo, ba wannan za mu yi ba, za mu zo peacefully, mu je bakin akwatin zaɓe, mu waɗi mutanen da muka so a zaɓa, mu waɗi mutanen da muka so a kada wurin zaɓe. Kuma idan aka kada su zaɓe, mu yi filing cases in gwamnati sun yi mulki ba su yi adalci ba. Kuma muna kiran gwamnati sabuwa da ta ci ta kame su, ta hukunta su kan adalci da sun ka kima mutanen Najeriya, musamman mu matasa. So da wannan muke kira ga shugabanni da su ƙara ƙoƙari wurin taimakon al'umma. Muna nan muna sa ido, muna jira mu ga abin da za su yi.
Masha Allah. Masha Allah. To, masu sauraro, kusan haka za mu kawo ƙarshen tattaunawar tamu da kuka ji mu da Honorable Aliyu AA Ladan, wanda coordinator ne na jihar Zamfara na ƙungiyar nan ta United Nigeria.